To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin Amurkar sun ceto matuƙin jirgin yaƙin nan na ƙasar da ya ɓatan dabo a kudancin Iran bayan an harbo jirgin sakirar F-15 a ranar Juma'a. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce sojojin sun gudanar da ɗaya daga cikin ayyukan ceto mafi haɗari a tarihin Amurka. BBC ta fahimci cewa an yi ƙazamin artabu tsakanin sojojin Amurkar da na Iran yayin wannan aiki.
Videos on social media show hundreds of people heading to the mountainous area in
Wakilin BBC ya ce wasu hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ɗaruruwan mutane ke ta tuɗaɗa zuwa yankin mai yawan tsaunuka a kudu maso yammacin Iran domin taimakawa wajen gano inda sojan yake. To Iran ɗin kuwa na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. A Kuwait, gwamnati ta ce wani jirgi marar matuƙi daga Iran ya lalata tashoshin samar da wutar lantarki guda biyu da kuma wuraren tace ruwan sha. Sanarwar ta ce tashoshin wutar sun daina aiki baki ɗaya. Har-haren da aka kai tun da fari sun haddasa mummunar barna a wani ginin wato ofisoshin gwamnati tare da tayar da gobara a ma'aikatar man fetur ta Kuwait. A ɗaya ɓangaren kuma, Isra'ila ta ce an harba mata makamai masu linzami daga Iran, inda ta ƙara da cewa rundunarta ta soji ta samu nasarar kakkaɓe su. Rahotanni daga Iran ɗin na cewa hare-haren sama da Isra'ila ta kai kan wata babbar cibiyar sarrafa sinadarai sun kashe akalla mutane biyar. Sojojin Isra'ilar sun ce sun kai hari kan cibiyar ta Mashhar ne sabida ana amfani da ita wajen kera muhimman sassan makamai masu linzami. Tun da farko jiya Asabar an kashe wani jami'in tsaro a wani hari na daban da aka kai kusa da tashar nukiliya ta Bushehr. Kamfanin Rosatom na Rasha da ke kula da wurin ya ce ya kwashe kusan ma'aikata 200 daga yankin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iran ta yi watsi da wa'adin da shugaban Amurka Donald Trump ya gindaya mata na cimma yarjejeniya ko kuma buɗe mashigin Hormuz ba tare da ɓata wani lokaci ba. Tun da fari, Mr. Trump ɗin ya yi barazanar saukarwa ƙasar abin da ya kira balbalan bala'i idan har bata amince da yarjejeniya cikin kwanaki 2 ba. A wata sanarwa, shugaban rundunar koli ta sojin Iran Janar Ali Abdullahi ya bayyana Trump ɗin ya to ya bayyana barazanar Trump ɗin a matsayin firgici da wauta. Ya kuma yi gargaɗin cewa abin da Trump ɗin ke fatan saukarwa Iran a ƙarshe zai ƙare ne akan Amurka. Ya ƙara da cewa idan har Amurka ta kai hari kan muhimman kayayyakin more rayuwa na Iran, to kuwa Tehran za ta kai hari kan wuraren da sojojin Amurka da Isra'ila ke amfani da su ba tare da wani shamaki ba. Ƙasar Masar ta ƙara farashin wutar lantarki ga 'yan kasuwa da wasu gidaje, inda ta danganta hakan da ƙarancin makamashi a duniya sakamakon yaƙin Iran. Wata sanarwa daga ma'aikatar lantarkin ƙasar ta ce gidajen da ke amfani da wuta kaɗan ba za su fuskanci ƙarin ba. Matakin na daga cikin jerin matakan da gwamnati ke ɗauka domin rage yawan amfani da wutar lantarki. Matakan da aka bullo da su a ƙarshen watan da ya gabata sun hada da kashe fitilun tallace-tallace a kan tituna da kuma rufe shaguna da gidajen abinci da wuraren shaƙatawa da ƙarfe 9 na dare. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaba Donald Trump ya sanar da ceto sojin nan na Amurka da ake nema tun bayan da Iran ta harbo jirgin yaƙin da yake kirar F-15 a ranar Juma'a. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce dakarun ƙasar sun yi bajintar kammala abin da ya kira ɗaya daga cikin ayyukan ceto mafi wahala a tarihin Amurka. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Dama dai kafafen yada labaran Iran sun ruwaito cewa an kashe mutane huɗu a gazamin faɗan da ake yi a wajen da ake zaton sojan ya faɗa bayan harbo jirgin da yake ciki. Dakarun Amurka sun yi gaggawar isa yankin da jirgin ya faɗo ne domin hana takwarorinsu na Iran damar kama sojan nasu, kuma a bisa wannan sanarwa aikin nasu ya kammala. BBC ta fahimci cewa an yi mummunan faɗa tsakanin dakaran Amurka na musamman Masu aikin ceto jami'ai da suka bakale a lokacin yaƙi da kuma dakarun Iran masu neman kama sojan Amurkan. Tun a ranar Juma'a aka ceto matukin jirgin yaƙin Amurkan, yayin da aka shiga fafutukan nemo sojan da suke cikin jirgin tare da shi. Mr. Trump dai a sanarwar tashi ya ce rundunar sojin Amurkan ta tura gwamman jiragen yaƙi zuwa Iran domin wannan aiki, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya ko kwanan nan ne jam'iyyar hamayya ta PRP ta kammala zaɓen shugabanninta na jihohi da babban taronta na ƙasa, inda aka zaɓi shugabannin jam'iyyar. Kuma an yi waɗannan hidimomi an gama su cikin lami lafiya. Wannan ne ma yasa yanzu haka jam'iyyar ta PRP ta fara ƙanshin turaren ɗan goma a wajen wasu 'yan siyasa da rikice-rikicen cikin gida suka dabaibaye jam'iyyunsu. Daidaitar al'amura a cikin jam'iyyar adawa ta PRP ya biyo bayan wasu ƙwararan matakai da ƙusoshin jam'iyyar suka ɗauka. Kamar yadda Dr. Hakim Baba Ahmad, sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kafin lokacin da muka yi namu, mun sa ido muna ta ganin abubuwan da ke ta faruwa a wasu jam'iyyoyin a lokacin da suka yi ƙoƙari su yi wannan irin taron da muka yi da nasara. Kuma mun fahimci cewa akwai tarko iri-iri da ake sawa. Sai muka tsaya muka yi nazari, muka yi karatun ta natsu, muka ce to duk abin da za mu yi mu kauce ma yin laifi biyu. Ɗaya, mu yi ma juna, wani bai ji daɗi ba ya ce to ni za ni kotu. Na biyu, ƙa'idojin hukumar zaɓe, inda za a samu dama a ce to ai nan ba ku bi ba, nan kun karya da ƙa'ida da sauransu. Har ana kwana 3 kafin mu yi wannan babban taro wanda aka zaɓe ni da abokan aiki na shugabannin PRP, sai da muka je wurin awon mu 8 a INEC muna jira, muna ce musu to ga shirinmu, ku gaya mana wannan zai yiwu, nan su ce eh ku gyara, nan su ce a'a, wani wurin ma su ce mana kai mu ne za mu gaya muku yadda za ku wannan abin baki ne ku. Na taɓa yin aikin sakataren INEC, na san yadda take, musamman ma akwai ofis musamman aikin shi kawai shine idan jam'iyyoyi sun zo suna da tambayoyi, doka ne yaya yake a yi musu. To mun bi duk ka'idan da ya kamata. Yanzu kawai abin da ya rage shine mu yi ƙoƙari kuma mu rage barakar cikin gida.
To amma baka jin cewar duk da wannan tsari da kuka bi za a iya fallatso muku wata rigima ta cikin gida kuma?
Eh to, mutane ne fa ake magana fa da 'yan siyasa. Kuma wannan abin da kake cewa fallatsowan, ba su rena hamayya komin kankantanta, gani suke yi su ba su yi laifi ba. Yau aka ce an kai zaɓen nan watan ɗaya na shekaran baɗi, in Allah yadda a ce su kaɗai ne ma za su yi takara, ba su damu ba. Duk kuma abin da za su yi su lalata jam'iyyoyin hamayya za su yi. Muna tsoro kam, amma muna bin doka, muna bin ka'ida, kuma muna sa ido akan junanmu.
To da yake kun samu kiblace cikin gida, shin za ku iya karɓar sauran jigajigan wasu jam'iyyun adawa idan suka ce za su dawo wajen ku?
A za mu karɓe su, a yanzu haka ma suna nan suna kwankwasa ƙofa, wasu ma har ta window suna leƙowa. Za mu karɓe su, sai dai mu PRP a gaskiya muna da aƙida, muna da ka'ida, kuma muna da tsafta. Mu neman mulkin da muke yi ba nan mutum ya zama sanata ba ne ko ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa. Muna neman mutanen kirki ne masu tsoron Allah, masu son su riƙe amana, wanda kuma suka san abin da za su yi, wanda za su yi mana maganin rashin tsaron nan da fataran nan da wannan ƙiyayya da ake ci sa mutanenmu a cikin wannan, da neman mu 'ya'yanmu ilimi da sana'a da gyara Najeriya. Irin su muke nema. Kuma suna nan da yawa, fushi ya hana su, kowa sai ya ce Allah wadai, Allah wadai. To mu irin su muke so su fito.
To amma kuma ana fargabar idan kuka karɓi ire-iren waɗannan jigajigan 'yan siyasa daga wajen jam'iyyar ku, sa iya zama kyarkeci ta da mai gida a gidansa.
To jam'iyyar PRP shekaran ta 70 da wani abu ba ta taɓa canza kala ba. Alhamdulillah. Ba kuma abin da ba a yi ba a kankare mu. An soke mu, mun je kotu an dawo da mu, an yi kaza, an yi kaza. Ba mu da biliyoyi kamar sauran irin APC ko PDP, ba mu da irin wannan kuɗin, amma muna nan a tsaye, alhamdulillah. Ba haka nan kawai wannan jam'iyyar Allah ya taimake mu ya kawo mana ita ba. Kila lokacinmu ne ya zo, kuma muna nan muna aiki a tsaye, idonmu a buɗe, kuma muna roƙon Allah ya shiga tsakaninmu da wanda suke so su kawo mana fitinar da za a ce yau ana yin wannan abu babu PRP. Kuma muna roƙon Allah da yardan Ubangiji Allah ya sa mu ne sanadiyan gyara Najeriya.
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan, sabon shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, matan sojojin nan da aka kama kuma ake tsare da su bisa zargin yunkurin juyin mulki tun a watannin baya na ci gaba da bayyana damuwa game da halin kunci da rashin tabbas ɗin da suke ciki a sakamakon tsare mazajen nasu da ake yi, inda a cewar su har yaran su sun daina zuwa makaranta saboda matsin rayuwa. Wasu daga cikin matan waɗannan sojoji sun ziyarci ofishinmu na Abuja, inda suka bayyana damuwa da kuma irin halin kuncin da suke ciki. Ga rahoton Zulaihat Abubakar Kibiya.
Mrs. Maimuna Adamu, matar ɗaya daga cikin sojojin da ake tsare da su bisa zargin yunkurin juyin mulkin, ta ce har yanzu suna cikin duhu game da halin da mazajen nasu ke ciki.
Akalla dai sama da wata 6 kenan ba wanda ya samu ya gansu ko ya bamu yaƙinin ya gansu. So a gaskiya bamu da tabbacin ma suna raye. Tunda an har suna raye, me zai hana gwamnati ta ba da daman a samu ko da su lauyoyinsu da kuma na gwamnatin ne, ko kuma mu samu yacce za a samu ana ganin su, muna samu ana proper communicating tsakaninmu da su, muna jin su, suna jin mu, saboda akwai civil rights da ya bamu yanci na wannan, wanda ko da an ce mu rinka samun communication tsakaninmu, ba shi zai sa an cire su daga halin da suke ciki ba. Kawai zai sa mu samu sauƙin zafin da muke ciki, saboda akwai zafi.
Ita kuwa Mrs. Aishatu Yusuf ta ce lamarin ya jefa iyalan sojojin cikin mawuyacin hali.
Abu ne mai zafi wanda magana ma ko bayani wani ba zai iya fuskanta ba sai wanda yake ciki. Iyaye suna kokawa, iyaye suna cikin damuwa, wasu ma an rasa su. 'Ya'ya suna cikin kunci da yawansu, wasu ba su zuwa makaranta saboda babu. Ana cikin yanayi, ana cikin kunci da damuwa. Yara na ni guda biyar ne. To manyan su da suka yi wayo kullum a cikin tambaya ina mahaifinsu yake. Ba mu da abin da za mu ce musu sai dai mu covering, tun da sun san yanayin aikin su, wanda ko da a daɗin da suke normal aiki ba tare muke ba, amma dai akwai communication wanda za su gaisa, za su yi video calls, a kawo masa complaint ko a tambaye shi abu ya ce zai turo da kuɗi a siya. To duk irin wannan damuwar yaran mu suna cikinta.
Yara kullum, kamar ɗana ƙaramin, in ya tuna mahaifin ko aka ɓata mashi rai, kullum kalmar shi zai fara kuka, "Daddy, daddy, daddy, daddy." Wani abin yana da mugun daga hankali. A kullum muka ji yayi wannan abin, most especially ko da wasa yake cikin uwan shi, ina jin su suna faɗin cewa babban sallah za su yi da mahaifinsu, daddy zai dawo da babban sallah, tunda sun yi ƙaramar sallan bashi. Suna kalman nan, suna kalman nan, wala in suka yi sai mutum ya ji hawaye yana zuban mishi, zai dai ja ka ƙyale, tunda yara ne, ba su san halin da ake ciki ba.
Iyalan sojojin sun ce mawuyacin halin da suke ciki ya kai intaha, har sun zama abin gudu.
Har ya kai gama wasu gudun mu suke, wasu in ka taɓo su ma nuna su kyara wasu su suke yi, gani suke kaman zaka shafa musu abin da bai dangance su ba, ko ka sa su a cikin matsala. Wasu kuma sun nuna soyayya, wasu kulawa, amma muna dai ƙara kira ga gwamnati, dan Allah, dan Allah ta tausaya, ta agaza, ta taimake mu, ta rage mana wannan kunci.
Wannan al'amari ne mai raɗaɗi, abu ne mai ciwo wanda gane shi ba ma fatan kowa ya tsinci kanshi a irin wannan ciwo. Sannan don Allah muna kira ga gwamnati, muna kira da duk wani wanda zai iya taimakawa da a shiga cikin al'amarin nan a duba. Muna neman sassauci daga wannan kunci da damuwa da muke ciki.
Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin hedikwatar tsaron Najeriya game da wannan batu, amma hakan bai samu ba. Wannan ƙorafi dai yana zuwa ne bayan da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta ba wani malamin addinin Musulunci da aka zarga da irin wannan laifi da ya shafi yunkurin juyin mulki damar ganawa da lauyoyinsa da kuma yin magana da iyalinsa ta hanyar bidiyo. Zulaiha Abubakar, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.